Ka gani ko?
Wannan mahaifi namu muna da muradin a rufe bakinsa ruf saboda wannan ba da kaloli da muka yi.
In har za ka kawo abin da ake buƙata.
Babu abin da zaka ce a kawo wanda ba zai samu.
Za ka kawo jaba guda 12 da kan bakin jaki ɗaya da fatar kuregi.
Wannan aike ce Beauty and Choice.
Anti Hauwa ta amince da aurenmu.
Allah ya Bazuka! Kai kai! Lalle bazuka gidan wasa ya haɓaka. Kamar yadda ne alkawari tsaf sai na haɗe maza da mata, ni ne maji daɗinsu. Kaga ka kyauta, alkawarin ka ya cika.
Yayi bazuka.
Kamar Kudidi.
Ni ce.
Kudidi a ɗebo shoki. Ka san ta ne? Farin sani ma ko Kudidi ce fa ɗebo shoki.
Auren ta zan yi. Da Allah mai ka sani game da ita na gaskiya?
Waya dan kwamba, a ina kuka haɗu?
A bariki.
Banda abin ka, me kake tsammani da 'yan bariki tun da ba a gidan liman kuka haɗu da ita ba?
Gidanmu akwai 'yan daba, akwai 'yan shaye-shaye, akwai 'yan sholisho. Mahaifina na da wani ciwo wanda in ya bige ya faɗi ya kwanta bai farfadowa, sai yayi watanni bai san inda kanshi yake ba. Wataƙila ma a lokacin da ya tashi ce bai san ki ba, kuma bai san lokacin da ya auro ki ba. Ke hatta sunanki sai an tuna masa.
In ce ko dai bata kai miki duka ba.
Duka?
Ai Azima tun ta samu taɓin hankali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kwanaki ko da ta ɗebo alaji ta hankaɗo shi ta saman bene ya faɗo kan bazuka tim.
Ita wannan yarinya Gudidi ita ce wadda zan aura.
Ita wannan ɗin? Rukayya.
Eh, Rukayya.
Ke ko me yake ki auren wannan? Wallahi an cuci yarinyar nan.
Eh?
A aure za ka yi?
Ga ta da Gudidi.
Wannan za ka aura? Ke ko asiri aka yi miki? To a gaya mun menene aka yi aka samu wannan arziki?
Da abin da ake ana samun kuɗi za ka iya yi?
Da gudu.
No. To yankan kai na muke yi.